Rayukan da aka kashe a Kaduna State, a wanda yake a record, wanda gwamnati ta tabbatar da hukuma ta tabbatar, kusan mutum 2,000 ne.
Akwai Zankuwa, akwai Unguwar Rimi, akwai Mararrabar Rido, akwai Gidan Maga, akwai Kamuru. Ya shafi garuruwa kusan guda biyar.
Mace ɗaya da 'ya'ya 10, wallahi an bata da 'ya'ya 10 marayu. Za ta ji da kanta ne kuɗin makarantansu ko kuɗin abinci? Ga rayuwa yanzu ya tsada.
Biyo bayan ibtila'in rikicin zaɓe wanda ya faru a shekara ta 2011 a jihar Kaduna, rikicin da ya sanadiyar rayukan al'umma da dama tare da rasa dukiyoyi da gidaje da wasu daga cikin al'umma suka yi. Hakan ya sa da dama daga cikin al'umman da suka rasa gidajensu da dukiyoyinsu suka baro garurukan da suke, inda suka fantsama wasu daga cikin garuruka a jihar Kaduna. To sai dai tun bayan wannan lokacin da suka baro garurukansu suka koma wa'annan garuruka a jihar Kaduna, wa'annan al'umman a cewarsu a duk lokacin da aka ce gwamnati za ta raba wani tallafi ko wani abu, ba sa samu, inda ake kiransu da baƙi. Sannan kuma garurukan da suka baro a can ma ba sa samun irin wa'annan tallafin. To hakan ya sa al'umman suka koka game da halin da suke ciki. To sai dai a kowane shekara a irin wannan lokacin, da dama daga cikin al'umman Hausa Fulani waɗanda suka baro garurukansu a kudancin Kaduna sukan taru domin yin addu'o'i da tunawa da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, sannan kuma a sada zumunci. Shirin Gari Ya Waye mun garzaya ɗaya daga cikin wurin da aka gudanar da wayannan addu'o'i, ga kuma kaɗan daga cikin yadda addu'o'in ya wakana.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين. Muna yi wa ƙasar mu addu'a, Allah ya zaunar da mu lafiya, zaunar da ƙasar mu lafiya. Shugabanninmu Allah ya ƙara musu adalci. Da wannan hali da muka shiga kuma Allah ya sa su tausaya, su duba mana, su dubi wannan hali da muke ciki. Allah ya anshi du'a'in mu. Kuma muna fatan wannan shugabanni namu su dube mu, su duba halin da matayenmu da marayu da aka bar mana suke halin ciki, ana cikin halin ha'ula'i.
Bayan kammala wayannan addu'o'i, mun ji ta bakin wasu daga cikin wayannan al'umma wayanda har yanzu suna zama ne a matsayinsu na 'yan gudun hijira a garuruka daban-daban, tare da korafin da suka yi ga gwamnati da ya kamata a yi wa Allah a waiwaye halin da suke ciki domin fitar da su daga wayannan matsanancin hali.
Sunana Bala Adamu, ni ne chairman na Board of Trustees na Jama'a Foundation, kuma chairman na Sokamuda, ita ne Southern Kaduna Muslim Umma Development Association. To wannan zai ce kusan tun da wannan ibtila'i ya faɗa ma jama'anmu a shekarar 2011, to ya zama na duk lokacin da wannan watan ya juyo mukan taru mu yi juyayin abin da ya faru da mu, kuma mu yi addu'a da roƙon Allah ya kawo mana sauƙi da maslaha akan abin da ya same mu. Gaskiya 'yan gudun hijira tun da Allah ya sa suka baro inda suke a warwatse suke, suna nan Kaduna da wasu garuruwa da sauransu, kuma Allah ne kaɗai ke taimakon su. Duk abubuwan da aka iya yi lokacin nan an yi shi, tun da gwamnati kawai ta kula da wayannan bayan Allah ne kawai na kusan wata guda suka ɗauki mataki cewa lallai ma sai su bar a matsugunin da ada aka ba su a nan hashkam na Mando. To wannan ƙungiya namu ita ne ta tsaya kai da fata, muka tsaya muka yi ta kula da su kamar shekara 3 kafin Allah ya sa a samu da ya fita, kowa ya je dan kama gaban shi bisa taimakon Ubangiji. Rayukan da aka kashe a Kaduna State, a wanda yake a record, wanda gwamnati ta tabbatar da hukuma ta tabbatar, kusan mutum 2,000 ne. Cikin mutum 2,000 nan da aka kashe, kashi 90 daga cikin 100 daga kudancin jihar Kaduna ne aka samu bayan Allah da aka kashe. Sauran ne kawai za ka raba su a sauran abin da yankuna na jihar Kaduna. Babu wani taimako daga gwamnati, babu wani taimako daga gwamnatin tarayya da sauransu. To wannan abin har shi ya ja tun da mun bi mun bi mun bi a wannan lokacin abun ya gagara. Ta muka kare muka ga hukumomin Najeriya a wannan lokaci ba za su iya mana komai ba, ko ba niyyar yi mana komai, sai muka tafi ECOWAS Court. Mun yi wajen shekara 5 a wannan kotu, har Allah ya sa wannan kotu ta dubi duk hujjojinmu har ta yanke hukunci.
Akan ta bamu nasara akan karan da muka kai, har ta faɗi cewa ga yadda za a yi a biya waɗannan mutane. Maganin gidaje da dukiya da mutane suka rasa, wannan ba a yi ɗauki mataki don a ba mutane wani abun ku zo gani wajen rayuka ne kawai.
Biyan diya.
Biyan diya, wanda ta ɗan kamanta ta ce to duk wanda aka kashe ga abin da za a bashi.
To an bada ko da kaɗan?
Har yanzu ko kobo tukuna, muna nan domin a ka'ida ECOWAS court idan ta yanke hukunci, duk ƙasan da abin ya shafa za a koma ne kotun ƙasan sai ta tabbatar da wannan hukuncin nan, sai a aiwatar da abin hukuncin da wannan kotu ta bada.
Na Alhaji Mai Wada Civilian.
Daga ina?
Zankuwa. Dama duk shekara mukan shirya wannan addu'o'i da muke yi mu ma mamatan mu addu'a wanda ibtila'in yaƙi ya same su muka rasa rayukansu a 2011 violence election. To mukan tare daman duk shekara, yau muna na shekara 13 kenan muna musu addu'o'i da fata Ubangiji Allah ya gafarta musu, kuma muna ma ƙasa addu'a, muna ma jihar mu addu'a da ƙasa baki ɗaya addu'a. Gaskiya muna cikin wani hali, muna cikin wani matsanancin hali a rayuwa. Na farko, gwamnatin ƙasa, gaskiya shugaban ƙasa da ya tafi, Muhammadu Buhari, gaskiya bai mana adalci ba. Mace ɗaya da 'ya'ya 10, wallahi an bata da 'ya'ya 10 marayu, za ta ji da kanta ne kuɗin makarantansu ko kuɗin abinci? Ga rayuwa yanzu ya tsada. Kuma duk shekara 4 idan aka zo zaɓe nan muke mota mota mu tafi, ba ma sai mun karɓi kuɗin wani ɗan takara ba. Ba wani wanda yake ba mu kuɗin shi, daga kan gwamna zuwa shugaban ƙasa, ba wanda ya taɓa ba mu kuɗin shi don mu je mu jefa ƙuri'a. Kuma muna zuwa duk shekara, voters card ɗinmu gaba ɗaya na Zankuwa, can Zankuwa da Marabar Rido da duk inda wannan abin ya shafe su, can muke zuwa mu jefa ƙuri'a. Sannan wannan duk wani tallafi da gwamnatin jihar Kaduna take bayarwa baya kawowa hannunmu, tunda yanzu an tsara abin an ce local government by local government. Kuma in ka je local government din ward by ward, to mu muna cikin Zankuwa ward, akwai 'yan Rida ward su ma duk da 'yan Kamuru duka ga mu nan dai. To gaba ɗayan mu in ba ka je ward ɗin ba, in ba ka je local government ɗin ba, ba za ka samu wani komai ba. Kuma nan da muke muna matsayin baki ne har yanzu, saboda ba a yi da a wannan shekara da muke samu na gwamnati. To muna roƙon gwamnati mai adalci, gwamnati ta duba mu, da mu ma 'yan jihar Kaduna ne, haifaffun jihar Kaduna ne, iyayenmu da komai a jihar Kaduna aka haife su.
Sunana Alhaji Sani Uba Zankuwa, shugaban 'yan gudun hijira na Zangon Kataf Local Government gaba ɗaya na 2011. Kowane shekara muna shirya yin addu'o'i mu ma wanda Allah ya sa suka rasu addu'a, da 'ya'yanmu da iyayenmu da sirikanmu da 'yan uwanmu wanda suka rasu, mu musu addu'a, ma kuma jihar mu addu'a da ƙasar mu gaba ɗaya addu'a. Kuma kowa ya san abin da ya faru a 2011, ba abu ne abu a rufe ba.
Kimanin shekara nawa kenan da faruwa?
Yau muna shekara 13 kenan tun daga 2011. Kai lissafi muna 2024, muna da shekara 13.
To ya rayuwa ke kasancewa?
Gaskiya rayuwa mun shiga matsala. Kuma bari in fara daga state gama na Kaduna State tukuna. A lokacin wancan gwamnatin da ta shuɗe, an nuna mana rashin adalci da tausayi. Abin da ya sa na faɗa haka, lokacin da wannan ibtila'i ya same mu, gwamnatin jihar Kaduna ta kafa panel na bincike. Aka yi bincike, kowa muka zo muka da shaidu da komi da komi. White paper ya fito. Abun mamaki, white paper da ya fito, da ya ga su manya-manyan sun yi involve a ciki, har yau har gobe ba a fito da wannan white paper ba. Jihar Kaduna idan an zo maganan palliative tallafin nan, ana yin tallafi, mu an ce wai sai mu koma local government ɗinmu, an koma tallafi local government ɗinmu. Yanzu muna da yan uwa da aka barbazu, akwai mutane a Kaciya, akwai Mutane a samu naka unguwan Bawa, Mararraban Jos, mu da muke nan Kaduna ko ina akwai mutanenmu. Mu da mun an mai da mu baki, wai sai a ce wai tallafin da za a bayar sai ka koma local government ɗinka. Wani irin rashin adalci ne wannan? Saboda haka muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kaduna ya bincika ya ga ana mana, Allah ya sa shi ya zo shi mai adalci ne. Ana mana, an mana rashin adalci, an mana nuna mana rashin tausayi. Sannan muna gashi palliative da ake bayarwa mu ba a ba mu, an ce sai mu koma local government, daga local government mu koma ward. Mutanen da suka mana wulakanci suka mana, an ce sai mun koma nan. Kuma da muke nan Kaduna mu baki ne. Sannan muna kira da shugaban kasa shi Tinubu, mun san shi mutum ne mai tausayi, shi ne kuma shugaban ECOWAS. To yanzu gashi kotun ECOWAS ta yanke hukunci shekara 4 kenan ba a biya mu diyan mu ba.
To yanzu ku ba kwa karuwa da wani?
Ba ma karuwa da komai, ba ma karuwa da gwamnatin jihar Kaduna da Zangon Kataf local government da sauran local government da muka baro, ba ma karuwa da komai.
Mun gode.
Yawa.
To mu dai anan za mu ce da fatan gwamnatin a duk inda take ta ji koken wayannan bayan Allah, za a dawo a waiwaye su domin su ma su zamanto kaman kowace al'umma. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.